'Yan bindiga sun sace wata sabuwar amarya a jihar Neja. Rahotanni daga jihar Neja na nuna cewa wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu sabbin matan aure a ƙaramar hukumar Lavun da ke jihar ta Neja. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa 'yan bindigar sun fara kai wani mummunan samame ne a kimanin al'ummomi 10 a safiyar ranar Lahadin da ta gabata, sun kuma harbe wani uba da ɗansa har lahira. Yayin da 'yan bindigar suka sace mutane da yawa a wasu sabbin hare-hare da suka gudanar a can jihar ta Neja. Shaidun gani da ido sun ce da yawa al'umma sun tsere daga gidajensu ne sakamakon harin na ranar Lahadin. An kuma ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da wasu daga cikin mutanen da suka samu a cikin al'ummar, ciki har da wasu sabbin ma'aurata a ƙauyen Igbako. Yakubu Muhammad ɗan uwa ne ga amaren da aka sace, ya kuma tabbatar da cewa tabbas 'yan bindigar sun tafi da waɗancan amare. Jaridar Aminiya ta kuma rawaito cewa 'yan bindigar sun sake kai wani mummunan hari a can wajen wani jana'izar wata gawa wanda ya gudana a ƙauyen Tsogi. Wani mazaunin garin Ɗanjuma Dabban ya shaidawa wakilinmu cewa sai da al'ummomi suka jefar da waccan gawar yayin da ake ƙoƙarin bizneta. Jaridar Aminiya ta sake rawaito cewa 'yan bindigar sun mamaye al'ummar ne a kan baburansu kusan su mutum 40, kowannensu ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 guda uku a hannunsa. A cewar mazauna wancan yankin, maharan da suka yi yunƙurin gudu da shanun al'umma zuwa unguwar Akare da ke ƙaramar hukumar Wushishi sun haɗu da matsaloli daban-daban sakamakon rugujewar wata gada akan hanyar su ta guduwa da waɗancan dabbobi. 'Yan bindigar dai sun fusata ne bayan da dabbobin da suka sato suka ƙi tsallakawa wancan ƙauye, inda suka yanke shawarar komawa yankin Sheshiyisa domin ɗaukar wata sabuwar hanya. 'Yan bindiga a jihar Nejan sun kuma yi ƙoƙarin shawo kan lamuran ta hanyar fuskantar waɗancan 'yan bindigar, amma lamarin ya gagara. Kwamishinan ƙananan hukumomi, masarautu, ci gaban al'umma da tsaron cikin gida na jihar Neja, wato Emmanuel Umar, ya tabbatar da afkuwar wannan mummunan hari, inda ya ce 'yan bindiga sun kai farmaki a garin Lavun ne bayan da suka kai wasu muggan hare-hare a ƙauyukan ƙananan hukumomin Wushishi da Mashegu.